Siyasa, in mun yi zancen siyasa, muna magana ne akan tafi da al'amura na al'umma. Tafi da al'amura na al'umma da yadda za ka kasance kai ɗin an baka wata mas'uliya, wata abu wadda za ka iya cewa shugabanci ne, ko kuma wani wato wata rawa da za ka iya takawa, wata gudunmawa da za ka iya ƙaddamarwa ga al'umma ɗin da ka fito daga cikinta a hukumance. Ka je ka ba da wata gudunmawa da za ka iya yi, ko dai na gyara wannan nahiya. Idan local government ne, ka zama chairman, ka zama kai daga gurin ka fito, ka san matsalolin gurin, za ka iya taimakawa gurin, za ka iya warware wasu matsaloli ta yadda za ka yi amfani da dukiyar al'umma domin ka yi wa al'umma ɗin wannan wato nahiya ɗin kuma wannan ɓangare ɗin wasu hidimomi waɗanda suke buƙata. To amma suna son wani wanda zai wakilce su. Saboda haka in kai ka ga cewa wannan wakilcin za ka iya yi, shi ne za ka je ka samu wata jam'iyya daga cikin jam'iyyoyin siyasa bisa tsarin mu irin na Najeriya. Ka je ka samu wata jam'iyya, ka je ka yi ka zama memba a cikin wannan jam'iyyar, ka ba da kanka a ga irin yadda gaskiyarka take, jama'a su fahimci kai waye, su ga cewa lallai za ka iya taka wata muhimmiyar rawa ta yi musu abin da suke buƙata, sai su zaɓe ka. In kuma kai ba kai wannan marhalar ta ka tsaya a zaɓe ka ba, to wanda ya tsaya yake son a zaɓa, mutanen da suke neman a zaɓe su suna da yawa. To sai ka duba ka gani a cikin waɗannan wanda suka tsaya, tunda dai ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, waɗansu za su zaɓa. Gara a ce kai ka tantance wane kana tsammanin zai iya yi wa al'ummar nan taka hidiman da ake buƙata, to sai ka ji ka kaɗa masa ƙuri'a, ka yi tawakkali akan lalle ina ganin cewa wane zai iya wa al'umma ta hidimomin da ya kamata a yi musu. Wannan a dunkule ita ce siyasa, wani abu.